To duk abin da ya faru ko ka tuna daga Allah ne, haka Allah ya abun ya zo ya jarrabe ka, to Allah na tuba. Shi kenan fa rayuwar, ba abin da za mu tada hankalin mu ba, mun wuce duk abin da yan duniya suke ciki. Gaskiya ne, mun gaya musu yanda shi yake faɗa kullum, sun wuce mu a duniya, ba mu isa ba Alhaji. To mu kuma alhamdulillah, wallahi mu musu nisa a lahira. Eh, maganan gaskiya ne. Ba harkan ba mu zauna harkan gulma ko harkan zage-zage ko harkan cin mutunci, babu wannan. Kowa na da girma a cikin wannan tafiya, kowa kowa da irin martaba shi. Muna da sarakunan mu, muna da masu kuɗin mu, muna da 'yan siyasa, muna da kowa da kowa. Aru la ilaha illallah. Duk wani abun da zai zo ya raba ka dan uwa kama kar ka yadda da shi. Shine don ma'ana in mun haɗa kanmu muka yi wannan mutum, duk ci gaba Allah zai ba mu. Amma in muka yi tai mu ne muka yi, mu ne za mu jawo kanmu. Sauran al'umma ba ma kullum muna faɗa ba su ne mahallin nazrullahi ba. Nazrullahi nan ku ne wayannan mutanen kirki, ku ne Allah yake, don ku ne Allah ya baku amanar. Kamar yanzu ne gwamnati ta zo nan garin, ba ta damu da kowa ba sai wanda ta ba appointment, ko za ta damu da wani? To haka ne, kai da Allah ya baka appointment, la ilaha illallah, kai dan dariƙa ne, to ku ne Allah yake kallo. In muka gyara, Allah zai gyara. Duk rigimar kake kallo ana wasa ne, har shi wanda yake zikirin ma bai san martabar zikirinsa ba, bai san me yasa Allah ya ɗora shi akan wannan zikirin ba. Zikirin ne fa Allah ya kawo kake yi, kamar rabu da waye mai ba da abun ne kam. Duk abin da muke so ba Allah ne yake ba mu ba? To kuma ba Allah ya ce mu kuma mu ne muke kusa da shi ba? Saboda haka in ka ga bai yi ba, ba alheri ba ne a gare ka ba kuma, amma abin da Allah yake so, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. In ba ka ji kenan. A wani waje kuma ya gida, la tahasadu wa la tabagadu wa la tanajashu wa la yabi ba'dukum ala ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Al muslim akul muslim. To duk wannan ma da wannan martabar, kar mu yadda yan duniya su shiga cikin mu su yi wasa da mu, suna neman su abun nan ɗinsu. Misali a guguje, magana abubuwan da suke tabbatawa a Facebook, in ka duba irin maganganun da ake yi yanzu a cikin Facebook, mutum ka tabbata wata magana ba Batijani ne ya yi ta ba, ko da wasa. Batijani ina zai fara wannan magana? To amma sai muka samu zamani ne akwai muridai, akwai yan fans. Shi dan fans bai san ma me Tijjaniya ba, zai faɗi abin da ya ga dama. Batijani da zaka zage shi yana baka haƙuri? Zaka zage shi ne bai ka ci masa mutunci ba, ya ci to Allah ai haƙuri, saboda ya san ba kai ne kake yi ba, daga Allah ne. Allah yana so ya ga ya yake kake son kai, zaka yi haƙuri ko zaka yi fanza, zaka yi ta magana, zaka rama. Ka gane duk abin da wani mutum kullum yana faɗan wannan abin na dariya, yana ce mini, a na gane ka, wai ta nan ka fito mini. Wai duk abin da wani ya masa sai ce, a na gane, wai ya gane Allah ne wani ya fito masa. Wai yana jarrabar sa ne ya ga zai yi haƙuri ko kuma zai tada hankali. Amma Allah ya ce duk inda ka yi haƙuri, inna Allah ma sabirin. Allah ya riga ya yi wannan, kuma Allah ya ce ayi yafiya. To duk abin da ya faru ko ka tuna daga Allah ne, haka Allah ya abun ya zo ya jarrabe ka, to Allah na tuba. Shi kenan fa rayuwar, ba abin da za mu tada hankalin mu ba, mun wuce duk abin da yan duniya suke ciki. Gaskiya ne, mun gaya musu yanda shi yake faɗa kullum, sun wuce mu a duniya, ba mu isa ba Alhaji. To mu kuma alhamdulillah, wallahi mu musu nisa a lahira. Eh, maganan gaskiya ne. Duniya kwanda kai sun wuce mu da babbarun su duk yanda kai, mu kuma haka ne, wallahi Allah ya ba mu yanda ya gada musu wannan wa kuma kai gada mana wannan abu, kuma duk nasa ne ko sai na mu fita da hankalin mu. Kana manya, kuna wajen Allah, kana tsaya kana tunanin wani mutumin duniya na so ya nuna maka, kar ka bani ko kobo. In Allah ya rubuta mun zaka bani kobo, ko a China nake sai ka kawo mun kobon nan, ko ba haka ba ne? Ɗauwan wa karhan wanda Allah ya rubuta zai ka ɗauwan wa karhan sai ya kawo maka. Ka zauna kuma ka riƙe Allah ka gani ko za a yi wasa. Amma bai hana mu yan Tijjaniya ka je neman kasuwanka, ka shiga duniya ka, a bai hana ka wannan ba. Amma ka sani kai kana tare da Allah ya fi. Kamar yadda Malam Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa duk inda nake ina tare da mutum biyu, ya ce da manzon Allah da Shehu Tijjani. Yace ya ku almajirai na, nima duk inda kuke ina tare da ku. To kaga mu double ne, ga Shehu, ga Shehu Tijjani, ga manzon Allah, kuma mun yi imani. Eh mana, mu mun yi imani. Mu duk abin da aka faɗa Tijjaniya malam, mu ba wasa, mun yadda ba. Ba da wasa muke harkar ba. Ka faɗi duk yadda za ka faɗa, wanda kai kake magana, mu kan mun yadda. Kuma ya za ka yi da mu? Kai kuma wanda baka yadda ba ka Allah ya toshe maka basira, Allah ne bai za ka gane ba. Kamar da shi yake faɗa, network ɗinka bai kai ka saurari wannan magana ba. Ba ruwanka. Al'amari mu girmama shehunanmu, mu girmama tsakaninmu, mu nemi ladabi duk abin da muke mu yi. Wannan abubuwan baya cikin Tijjaniya.